Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Gidauniyar Sallah. Gidauniyar Sallah shiri ne da yake taya ku murnar sallah ƙarama da babba. A wannan karan ma mun dawo, amma muna tare da baƙi manya-manya daga jihohi mabambanta. Na farko muna tare da ɗan uwa Malam Abubakar Garba daga jihar Kebbi, sannan a gaba akwai Malama Aisha Suleiman daga jihar Yobe. A ƙarshe kuma akwai Malama Fatima daga jihar Bauchi. Muna muku barka da zuwa wannan fili namu. Barkanku da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
Barkanmu.
Daga farko za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa shiri ne na sallah wanda yake kawo muku murna ta sallah daga gurare mabambanta. Daga farko za mu fara da ɗan uwa Malam Abubakar don mu ji me yake tafa da shi na shirye-shiryen sallah kafin a shiga ranar sallah har zuwa ranakun guda uku da ake gabatar da bukukuwan sallah a al'adance, irin al'ada ta Malam Bahaushe. Malam Abubakar, daga farko za mu so mu ji yadda ake gabatar da shirye-shiryen sallah babba da ke ba sallah babba ta bambanta da sallah ƙarama ta wasu ƙanshi nata da wasu shirye-shirye nata da dai sauransu. Za mu so mu ji daga gare ka.
Na'am, alhamdulillahi allazi ja'a bi kitabihi kashamsi fi duhaha wa bi sunnatihi kal qamari idza talaha, man tamassaka bihima 'asha fi nurin nahari idza jallaha, wa man a'rada anhuma dhalla fi zulumati al-layli idza yaghshaha. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, Allah ya kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka domin mu tattauna abin da yake faruwa, abin da ya shafi shirye-shirye kamin sallah ta zo har zuwa ranar sallah, kuma da irin kwanaki uku da ake yi kamin ita sallah babba.
Na'am. Ita sallah. Amma yanzu shirye-shiryen za mu fara ji kafin ranar sallar ta zo.
Na'am.
Na'am.
So shirye-shiryen da ƙasa Hausa muke yi, kamar yadda yake ma'aruf, masananne ne ga kowa a ƙasar Hausa.
Na'am. Eh. Na'am.
Na farko dai abin da ya shafi magidanci. Farko da an ce an yi sallah ƙarama, watan sallah ƙarama ya wuce, so mai gida zai fara tunanin sallah babba za ta zo.
Eh. Na'am, kamar ku kenan magidanta a misali kenan.
Kuma Eh, kamar mu magidanta da Allah ya wa ni'ima muka yi aure. Eh, insha Allah.
Eh, na'am. Na'am.
Za mu fara tunanin rago na farko kenan, abin da mutum zai fara sa kansa kenan.
To, saɓanin ƙaramar sallah kenan.
Saɓanin ƙaramar sallah.
Aha.
Ƙaramar sallah abin da za ka fara tunani shine tufafin sawa da sauran abubuwa haka.
Na'am. Mm.
Amma ita wannan babbar sallah rago ne za ka fara tunani a kai.
Na'am. Mhm.
Idan ka gama ta rago sai ka dawo abin da shafi tufafin sawa na yara ƙanana saboda su ne manyan gari takwana.
Eh. Eh. Ƙwarai kuwa.
Sannan uwar yara, sannan kai idan ka samu fili sai ka ɗinka.
Mm. In an samu ƙari kenan.
In an samu ƙari kenan. Na'am.
Na'am. To kusan za mu iya cewa wannan a taƙaice kenan ka faɗi yadda ake fara shiri. To idan muka tsallaka muka koma gurin Malama Aisha, kowa yana da irin shirye-shiryen da yake gabatarwa a kafin bukukuwan sallah babba. To mata, kamar idan muka ce misali 'yan mata waɗanda suke shirye-shiryen shiga ɗakin miji zuwa nan da wasu shekaru ko zuwa nan da wasu watanni, wane irin shiri 'yan mata suke gabatarwa don tunkarar sallah babba?
Assalamu alaikum al'ummar musulmai gaba ɗaya, ina muku barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Kamar yadda ka faɗa, shi shirye-shiryen sallah, ƙaramin sallah da babban sallah ya bambanta.
Na'am.
Musamman shi wannan babban sallah, shi shirye-shiryen da mutane, ko in ce kowa ma yafi wannan, shine shirye-shiryen da za a sarrafa nama.
Yawwa.
To mu kuma ta ɓangaren mata gaskiya shirye-shiryen da ake yi shine irin su za a je, za ka ga lokacin ne gidajen kitso da su lalle za ka ga duk ya cika.
Mhm, ƙwarai ƙwarai.
Saboda irin wannan lokacin idan baka je da wuri ba, irin ma ka ga wasu da sassafe haka nan an je ana ta layi ana, saboda kowa so yake, ka gane, da ke sallah ne.
Eh. Ya ɗan fito dai ɗan da haskenta dai haka.
Yauwa.
Teloli ma lokacin dukansu suma dukansu dai a busy suna ɗinki haka nan.
Eh.
Za ka ga an je an yi kitso, an yi su lalle, an yi ɗinki dai saboda a yi wannan ɗin sallah.
Duk na shirin sallar.
Duk na shirin sallah.
Na'am, to kamar a malama ki kuma Malama Fatima, idan muka dawo kanki, wane irin shiri ake ɗan gabatarwa haka kamar yadda Malama Aisha ta faɗa? Ke kuma a wurinki wane irin shiri ake ɗan gabatarwa haka na shirin ita karɓar sallah babba, tunda ta bambanta da ƙaramar sallah?
Eh, bayan haka kuma ta ɗan dai gama faɗa, tunda dai ka san abubuwa ne na mata kamar yadda ka faɗa a taƙaice.
Ƙwarai kuwa, eh.
Ta gama faɗa. To sai kuma ɗan abin da zan ƙara shi ne kamar girke-girke.
Yawwa, na'am.
Yauwa, shi sallah gaskiya ana mishi girke-girke.
Mm.
Duk da dai ɗan girke-girken ka san ƙaramin sallah an fi mishi girke-girke akan babban sallah.
Eh, to na'am.
Amma kuma za ka samu babban sallah shi kuma an fi soye-soye.
Ya salam.
Eh, da kuma ɗan naman nan ana ɗan haɗa su da ɗan su cincin, su dubulan, su alkaki saboda na karɓan baƙi.
Eh. Ya salam. Mm. Eh. Ƙwarai kuwa.
Duk da dai ana ɗan yanka gidan kowa za a samu, amma dai za ka samu ana ɗan yin shi ne na tarban baƙi da ɗan jama'a wanda ake ajiyewa a gida.
Gaskiya ne. Mm. Na'am, to wannan kusan shine za a ce ɗan shirye-shiryen da ake gabatarwa ranar.
Eh, eh, yauwa kuma mu mata ne muke wannan abun.
Na'am.
Eh.
To Allah saka da alheri. Malam Abubakar, idan muka dawo kanka karo na biyu, ka san akwai shirye-shirye da ake gudanarwa na tafiya idi ko kuma shirin filin idi da sauransu. Wane irin gudunmawa suke bayarwa maza? Misali kamar a yankinku na Kebbi kenan, wane irin gudunmawa suke bayarwa wajen wannan shirye-shiryen? Sannan kuma da shiri kuma bayan an yi idi, an idar da sallar idi, shirin yanka da kuma soye-soye da waye, yaya suke gabatar da harkar?
To alhamdulillah.
Mm.
Kaman wannan shine daur namu ko kuma zan ce janib namu, ɓangaren mu kenan.
Mm. Na'am, ɓangare kenan. Eh.
Za ka yi ƙoƙari kai matsayinka magidanci ka san cewa kamin lokacin sallah ya yi, lokacin da limam zai zo, ka yi ƙoƙari ka shirya da gidanka, ya zan cewa yara kowa an yi masa wanka, an sa masa kayansa.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Ita ma uwar yara ta shirya, kai ma ka shirya domin ku fita da wuri.
Na'am. Na'am, inda mota kuma a yi mata wankan suka ko wankan gishiri.
Yauwa, sai a yi mata wankan gishiri ku fita. Wanda so bayan haka kuma kamin wannan mu je, kaman akwai abin da shafi magidanci wanda yake da 'ya'ya mata da maza.
Na'am. Eh. Mm. Na'am.
To sai ya yi ƙoƙari ya lokacin da zai ɗinka musu kaya, ya kalli ya shari'a ta tsara akan abin da shafi ɗinkin 'ya'ya mata da kuma ɗinkin 'ya'ya maza, sannan kuma da uwar gidan ma.
Mm. Tsara. Eh. Mm. Na'am.
Saboda kamar yanzu mu yanda muke ganin wannan zamanin namu, so ɗinki akwai tabarruj a ciki, akwai fitsaranci a ciki.
Na'am. Eh. Na'am.
A matsayinka mai gida ba zai halatta ka zo ka so kaya da kanka ka kai ma tela ya ɗinka ma 'yarka, 'ya'yanka su fito fita ta tsirara haka bai halatta ba.
Mm. Na'am. Tsirara haka, na'am. Eh.
Sannan matanka ma ya dace a ce ka kula da wannan janib.
Gaskiya ne. Na'am.
Sai abin da shafi ita matar ma in lokacin da za ta fita zuwa idin, ta zan ta fita fita ta musulunci.
Mm. Musulunci da sauransu. Na'am to.
Na'am, saboda Manzo Allah yake cewa duk matan da ta sa turare ta fita a gidanta, to ana rubuta mata tana nan tana zina har ta dawo.
Mm. Na'am. Ya salam.
So ya dace a ce magidanta sun san da wannan abun domin sai a kiyaye.
Na'am.
Mutum ya zo gurin yin ƙoƙarin ta zai nuna farin cikinsa a lokacin sallah, ya samu lada, ya samu gafara, sai kuma ya zo a samu aks da abin nan.
Na'am. Ya samu lada ya nemi gafarar Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Kama a ce bunsuru ya je barbara ya dawo da yauwa, kamar yadda Bahaushe yake faɗa.
Mm. Na'am. Ciki amma kamar Hausa. Na'am, to yanzu kafin mu dawo kanka, ban so in tare numfashinka ba saboda wannan maganganu ne masu mahimmancin gaske sosai da sosai masu tsada. Amma kafin na dawo kanka bari in ƙara komawa gurin Malama Aisha. Malama Aisha, kin san akwai wani abu da kusan zan ce Musulunci ya tanada na wasu mutane za su je sallar idi ko kuma a ce ba wanda za a bari a gida, kowa zai je sallar idi. To wai mata a yankinku na a ƙasar Yobe suna zuwa sallar idin ko ba sa zuwa?
Gaskiya mu a yankin mu Gaskiya mata na zuwa sallan idi sosai.
Na'am. Masha Allah. Na'am.
Saboda za ka gani wani lokacin family gaba ɗaya, baba, yara, sai a rufe gida sai kowa ya tafi idi.
A tafi idi.
Saboda a wasu wuraren irin ana tsoro idan aka tafi idi aka dawo a tarar kasan an tafi an dawo yunwa da waye, ba abinci da sauransu.
Eh, ba ɗan abinci.
So shiyasa ake barin mata a gida su zauna idan suka to yanda mu dai gaskiya yawanci ake sai ka gani an tashi da wuri, an irin ma yara wanka, an shirya su, an yi abincin an ajiye.
Ah. Eh. An gama aiki. Ah, tamam.
So yanda ka ga kowa zai tafi idi cikin kwanciyar hankali kuma za a dawo kuma a samu abinci ba matsala.
A dawo kuma a tadda abinci ba matsala. Ah. Kin ga ba kamar yadda wasu suke bar su ɗan bar mutum ɗaya biyu haka a ce ki ɗan zauna ki ɗan a ce misali Zainab da Binta da waye ku ɗan zauna ku dafa abinci da sauransu.
Yauwa, yauwa, almost kowa yana tafiya.
Kai to wannan gaskiya dabara ce sosai.
Gaskiya ne.
To Malama Fatima, mata suna da abubuwa ko kuma gudunmawa da suke bayarwa sosai da sosai wajen shirya yara su tafi idi da sauransu. To yanzu idan misali muka ɗauka a misali, ana iya samun wasu matan da za su ce su sun bar yaransu su yi hidimarsu da kansu, su ma su ji da kansu ko kuma su ji da 'yan ƙananan yara. Ana iya samun waɗannan?
A'a, gaskiya kan to gaskiya dai ban sani ba to.
Yana ƙaranci kenan.
Yana ƙaranci gaskiya, abu ne mai wuya.
Na'am. Na'am. Tunda kowace uwa tana damawa da 'ya'yanta a samu dai.
Saboda ka ga yauwa, kuma shi balle ma yaro da sha'anin sallah.
Na'am. Mm.
Ɗan wannan ɗinkin da kwalliyan da zaka masa shine farin cikin shi.
Ƙwarai kuwa tunda shi ba ruwansa da.
So dole ka tanadar ma yaro kayan shi na wannan sallah saboda zai fita cikin 'yan uwansa, saboda rana ne na farin ciki.
Mm. Eh.
Kuma kamar yadda Aisha ta yi magana zuwa idin nan, wani yaron shi idin ne ma sallan shi, yanda zai je ya ga jama'an musulmai an taru da komai da komai.
Na'am. Na'am. Eh, taron nan da dandazon mutane.
Yauwa, to wani yaron yanzu ka duba al'adar yaro, in aka tashe shi da safe ya je makaranta na ɓata rai, amma sai ka ga yaro ran sallah da kanshi ya tashi tsaban
Mm.
Ya salam. Ya san wannan daban ce.
farin ciki, yana cewa ina kayan shi a masa wanka saboda a gyara shi, saboda wannan ranar mai matuƙar farin ciki ne.
Eh. Na'am.
So iyaye mata ma kuma ka san iyaye mata da 'ya'yansu, kowa za ta so ɗanta ranan ta gan shi fefes, a ɗan dai gyara yaran a tafi su shiga cikin 'yan uwansu.
Eh. Na'am. Mm. Yauwa to saboda su dama su mata su ne masu ɗan gyaggyarawar.
Yauwa.
To kar fa Malam Abubakar ya ce an zagi maza. To kusan haka ne gaskiya. To Malam Abubakar, yanzu idan muka dawo misali bayan an yi sallah an dawo. Ka san kowane gari da al'adarsu. Akwai garin da za a yanka nama misali, akwai garin da za ga an yanka nama an shige da shi cikin gida, an daddatsa an ci gaba da suya sai dai ka ringa jiyo ƙanshi daga maƙota. Akwai garin da kuma suna haɗa naman su ne na unguwa a zuwa ɗan yi wani ɗan kuri haka a ɗan ringa gaggasa ragunan ana yanka ana ci. To yanzu idan muka duba yankinku, ku wane irin abu kuka fi amfani da shi a can wurinku?
Eh to gaskiya lokacin da na zo Sudan na yi mamaki.
Na'am.
Lokacin sallah ya yi sai na ga ban ga al'adun da muke yi na nama ba, sai na ga nan gaba ɗaya ba ko ɗaya.
Mm. Sai ka ji salam lami.
Sai na ji kawai ƙanshin ma bana ji.
To.
Saboda mu a can muna idan muka feɗe rago za mu buɗe shi haka sai mu aza kamar irin drum haka sai a yanke shi.
Na'am. A fafe rabin.
A fafe rabinsa sai a aza waya a sama sai a kawo naman sai a saka.
Eh. A ringa gana mai azaba dai.
Sai a rinƙa sa mai wuta.
Na'am.
To a wannan lokacin za ka ji wani ƙanshi yana tashi sannan kuma irin naman da aka gasa da wannan kaifiyar sai ka ga yana da daɗi sosai.
Eh. Eh. To.
Na'am.
A haka to misali yanzu idan na kawo ragona, ni kaɗai zan ci da 'yan gidanmu ko kuwa na fi sabilillahi ne?
A to abin da ya danganci kowa yanda yake tafiya da lamarinsa.
Mm.
Sai ka ga wani ya raba ragon nashi gida biyu, ya raba ma talakawa
Mm. Na'am.
abin nan sannan kuma a gasasshen ake nufi.
Ɗanyen ko soyayyen kenan, gasasshen kai.
Ai sai a yadda ma sai ya nuna.
Mhm. Sai ya nuna kenan ake rago.
Wani wuri ma za ka samu ranar da aka gasa shi ranar ba za a raba shi ba sai da safe.
Masha Allah. Mhm. To.
Da safe ne za a yanke shi a rarraba maƙwabta.
Eh. Eh.
In kana ka san akwai wani talaka unguwa mai nisa haka za ka iya ɗaukan naman ka je ka kai masa.
Ka ɗan ɗauki 'yar karfata haka ko wani ya salam.
Yauwa sai ka je ka kai masa shi ma sai abun nan. Saura kuma sai ka bar ma iyalinka.
Na'am. To, kar fa ka kwaɗaita mun kuma in ce ina komawa Najeriya na koma Kebbi. To, Malama Aisha, idan muka dawo gunki, duk da ke mace ce ba za a ce kina fitowa ƙofar gida misali da sauransu ba.
Mm.
To amma ku a wajen ku can a Yobe, yaya kuke gabatar da suyan nama? Ana yi ne na gida ko kuma dai a wajen ake fitowa a yi bandasa?
Gaskiya mu kan kamar dai yanda nake gani ake yi.
Na'am.
Mu gaskiya idan aka dawo kowa dai zai je gidansa ne ya yi yanka.
Mm.
So bayan an yi yankan nan sai ka ga an rarraba, wanda zai raba ma mutane haka nan sai a ɗeba kashin da za a raba wa mutane, sauran gida ake shiga da su sai a sai a soya.
To sai a soya. To
Sai dai in an ɗan yi baƙi hakan nan sai a ɗan kawo ma baƙi hakan nan.
ɗan kawo musu dai a faranti haka suna ɗan ci suna ɗan hira.
Eh, shi ne. Haka.
Gaskiya ne. To Malama Fatima, kin dai ji yadda malamai suka faɗi yadda ake yi a ɓangarorinsu.
Mm.
Na san dai duk da daga Yobe zuwa Bauchi ba wani nisa ne na ku zo mu gani ba. To amma za a iya samun bambanci wataƙil.
Eh.
To menene bambancin da ake iya samu?
A taƙaice dai kamar yadda ta faɗa, ana dawowa daga idi ake yanka.
Mm. Na'am.
To mu a Bauchi abin da na lura shine wasu daga an yanka za ka ga a ɗanyen ake raba shi.
Na'am.
So wanda bai da halin yi ranan shi ma sai a bashi nashi ya je ya soya. Za ka ɗan ba ma wanda bai da halin yin layya.
Eh. Layya.
Yauwa sauran ɗanyen kuma sai a je gida a sarrafa shi.
Na'am.
Amma kuma wasu kuma za ka samu ranar sallan da su yanka amma kuma ba za su gyara naman ba sai washe garin sallah.
Sai gobe. Mhm.
To wasu kuma za ka ga washe garin sallan ne za su ɗan taimaka wa mutane wanda ba su da ɗan shi.
Na'am. To yanzu misali a wajenku idan misali mutum mara aure ne an san yana da wani ɗan shagonsa a gefe, ɗanye ake ba shi ko soyayyen ake ba shi?
Eh, a'a. Idan irin wannan ne kuma, ai shi ko da bai da aure za a dubi, ka san wani lokaci in za ka yi kyauta, za ka dubi wanda ya cancanta ka ba shi.
Eh. Mm. Eh. Ƙwarai kuwa.
Ko da bai da aure, hala a gidansa ana da shi ko yana yi.
Yauwa. Mm.
To yanzu kamar misali yanzu za ka samu yanzu mu a nan Nigeria, especially Northern, za ka samu yaro almajiri ya tashi bai da kowa.
Eh.
So za ka samu yana da shago na kanshi. To idan yana irin wannan anguwa za ka samu ana tunawa da shi.
Na'am. Mm.
To idan aka tashi, to wasu za ka ji za a tambaye su ma wani iri suke so, saboda samari mu a Bauchi za ka ga suna ɗan gashin sallan nan. To kowa zai kawo nama ne daga gidansu a ɗan haɗa wuta.
Mhm. Eh. Eh.
Kowane saurayi ya kawo a gasa.
A ɗan samu dai a ci soyayye.
Yauwa ɗan ci.
Eh.
To it depends wani iri za ka ba shi.
Na'am.
Da in ka ga dama za ka iya ba shi a ɗanya, in ka ga dama kuma saboda ya je shi ma cikin abokanayen shi a yi da shi.
Mm.
In ka ga dama kuma bayan an soya ko an ɗan yi dambun nan sai ka ɗan kalata mishi ka ɗan ba shi.
Ɗan abun nan. Eh. Masha Allah. To ai ya kamata ma a ce mun taɓo maganar dambun nan saboda to kar Malam Abubakar ya ce saboda ni goro ne shi yasa nake maganar tunanin maganar dambu. Amma kafin mu shiga sabuwar magana ta dambu da sauransu, za mu ɗan fita mu ɗan sha ruwa, sannan mu ɗan samu ɗan naman sallah mu ma mu ɗan taɓa, sannan sai mu dawo mu ɗora.
Mm.
Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku shagala, kar ku manta kuna tare ne da New Africa a shirin nan na gidauniyar sallah. Za mu fitar hutun rabin lokaci sannan za mu dawo mu ɗora. Ku kasance da akwatunan talabijin ɗinku sai mun dawo.